Bello Turji bai yi saranda ba, kuma muna ci gaba da neman sa ruwa a jallo, in ji hedikwatar tsaron Najeriya. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron ta Najeriya, Manjo Janar Marcus Kanye, shi ya tabbatar da hakan ga manema labarai a Abuja, inda ya ce suna ci gaba da bibiyarsa har sai ya shiga hannu. Rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa Bello Turji ya miƙa wuya ga jami'an tsaro, kuma ya sake mutane 32 da yake garkuwa da su, duka ƙoƙarin sulhu da wani malamin addini a Najeriya ke ƙoƙarin shiga tsakani. Bello Turji dai ya kasance na gaba-gaba wurin kai hare-hare a jihohin Sokoto da Zamfara, baya ga wasu jihohi a arewa maso yammacin Najeriya. A bayanan nasa, kakakin hedikwatar tsaron ya musanta cewa sojojin Najeriya sun wuce gona da iri a kudu maso gabashin Najeriya, abin da ya bayyana da ƙoƙarin yi musu ƙage. Manjo Janar Kanye yana martani ne ga ƙungiyar Amnesty International mai kare haƙƙin ɗan Adam, wacce ya ce ta zarge su da harbi kan mai uwa da wabi a kudancin ƙasar. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.